Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 36 wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan shekaru 2, a kwana tashi babu ya tuni Zahra ta yaye Yasmin har an sa ta makaranta. A yanzu haka makarantarsu ɗaya da cousin ɗinta Yazid wanda suke kira da Amir. Sosai Yasmin ta yi wayo domin kuwa har magana idan tana yi ana ganewa. Ana hira da ita a waya sosai yake gane maganarta. Yasmin tana bala'in son Mustapha, Abba take kiran shi, wanda kuwa hakan ba ƙaramin farin ciki yake sanya shi ba. Har yanzu kuwa bai taɓa neman yin magana da Zahra ba a shekara 2n nan. A duk lokacin da yake hira da Yasmin ɗin, Zahra tana yawan sauraron hirar tasu, wadda yawanci duk shirme ne. Ita kam har mamaki take yi yadda Mustapha yake biye ma Yasmin ɗin su ta buga shirme. Bata taɓa tunanin gaba ɗaya yana son yara har haka ba. A yanzu haka Zahra ta canja gaba ɗaya, ta ƙara kyau sosai, ta ƙara haske, ta yi ‘yar ƙiba, sannan ta ƙara zama babbar yarinya. Bayan ta yi Yasmin musamman anti ta gayyato shahararriyar mai gyaran jiki daga ƙasar Egypt mai suna Laila Hayat. Musamman aka yi mata masauki a gidan yayin da take gyara ta har kusan tsawon wata 2. Zahra dai ta sha wuya amma fa an ga sakamako, gaba ɗaya jikinta ya canja sai ƙyalli take yi tamkar auduga saboda wani iri. Ita kanta mamakin kanta take, idan ka ganta za ka rantse ba ta taɓa yin aure ba ma balle ka ci ta haihu. Duk inda ta zauna kuwa babu abin da kake ji sai ƙamshi, wasu kalolin turarurruka da mayuka ta haɗa mata da su, wanda kuwa ta yi alkawarin za ta dinga turo mata su daga can Egypt ɗin akai-akai. Laila Hayat dai ta kwashi kuɗaɗe masu yawan gaske babu ƙarya, aikinta domin ya yi kyau ta buƙaci a sanar da ita duk lokacin da Zahra za ta yi aure, domin kuwa akwai shiri na musamman da za ta yi mata. Zahra dai a halin da ake ciki yanzu maza da yawa suke bibiyarta suna neman ta da aure, ba samarin ba sannan ba ga masu auren ba. Ko lokacin da take budurwa ba ta samu masu bibiyarta kamar yanzu ba. Kowa naci yake a lokacin Musti ya kasa ya tsare. Manyan masu kuɗi cikin garin Abuja sun matsa mata sosai. Fadila da Hidaya suke yi mata tsiya lokuta da dama, sukan tsokane ta da matar Alhaji mai ƙaton ciki ko kuma matar dattijo ko kuma matar Alhaji Bagidaje, sunaye dai kala-kala. Wato dai ita Hidaya ta yi aure shekara ɗaya da ya wuce, ta auri saurayinta wanda suka daɗe tare mai suna Al'amin. Al'amin da yana aiki ne a NCC a nan cikin garin Abuja, har yanzu kuwa tana nan a matsayin manaja ɗin catering service ɗin Zahra, wanda kuwa su suke running ɗin shi yadda ya kamata. Fadila ce kwance a kan gadon ɗakinta riƙe da tab ɗinta yayin da Yasmin da Amir suke hira da shi a video call kamar kullum. Zahra tana zaune a kan kujerar ɗakin yayin da take sauraron hirar tasu. Yasmin ta ce, "Abba ka zo." A ɗaya ɓangaren Mustapha wanda yake dariya ya ce, "Zan zo princess, saura kaɗan i dawo." Fadila wacce ita ma take dariya ta ce, "Gaskiya gwara ka dawo mu huta da rigima. Ka kuwa san wani lokaci idan ta ga dama sai ta ki cin abinci, wai sai kai ne za ka zo ka bata, sannan fa duk abin da aka yi mata sai ta ce wai za ta faɗi ma Abu." Yana dariya ya ce, "Allah sarki mai princess. Ta yi wayo sosai haka."
Fadila wacce ta ɗan kalli Zaira ta ce ai Aminta ta biyu wayo na bala'i. Zaira wacce fuskarta take a murtuke ta danna ma Fadila harara yayin da kuwa suka ji yayi dariya ya ce ya take? Ta ce ai lafiyar ta ƙalau, kawai ba ta ku gaisa ne. Da sauri ya ce no, tafiya zan yi. Ya kalli Amir da Yasmin ya ce ok, bye bye. Bayan su suka ɗago mishi hannu suka ce bye Abu. Bayan sun yi sallama ne ta kira mai aikinta ta zo ta kwashe su su fita daga ɗakin. Fadila ta kalli Zahra wacce take ta latsa wayarta ta ce baby, wai me yasa ba ku magana da ya Musti ne? Kullum fa idan na yi mishi magana in baki waya ku gaisa sai ya dinga kawo wasu uzurruka saboda ni. Zahra ko kallonta ba ta yi ba balle ta amsa mata. Fadila ta yi murmushi ta ce Zi da ke fa nake magana. Zahra ta ajiye wayarta ta kalle ta sannan ta ce menene, me yake so in ce? Fadila ta ce kawai dai koma me ki faɗa, me yasa gaba ɗayan ku kuke gujewa junanku? Ta ce ni ma ban sani ba kuma hakan bai daman ba. Fadila ta ce to wayan tambaye ki, ko dai har yanzu kina son shi? Zuciyar Zaira ce ta buga yayin da ta yi saurin saukar ɗaukar wayarta tana latsawa. Fadila tana murmushi ta ce na sani kina son shi, na tabbata kuma shi ma haka. Yanzu ya dawo ya ce ku yi aure, za ki aure shi? Ranta ɓace ta ce me haka dai, ba zan taɓa auren shi ba. Na riga na rasa shi tun a baya, don haka ni yanzu ba na son shi. Cike da mamaki Fadila ta ce wato dai kina nufin ba kya son shi ko? Zahra wacce ta ruɗe kuwa gani na yi ta fashe da kuka yayin da ta ce di please ki daina, wala idan kika matsa min zan bar miki gidanki kuma ba zan ƙara zuwa ba. Na ce miki ba na son shi kuma ba zan aure shi ba, ki ƙyale ni mana. Fadila ta sauka daga kan gadon da sauri ta koma wurinta, ta yogin ɗinta take faɗin ki yafe min, ki haƙuri. To wai me yasa Musti yake sharewa Zahra ne? Me hakan yake nufi? Yanzu da gaske ita ma ba ta son nashi? Ni dai abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har shekara ɗaya ya shuɗe. A guje ta rugo cikin falon Fafa da gashin kanta bazu-bazu yayin da take ihu tana faɗin Abu ka zo. Abu ka zo, Ammi za ta kama ni. Fafa da anti wanda suka saba da wannan abu kuwa sai dariya suke yi. Zaira wacce ta biyo Yasmin a guje sai ƙoƙarin kamo ta take yi, amma yarinyar ta ƙi. Da ta kula Zaira ta kusa cafko ta ne ta faɗa cikin Fafa tana faɗin Fafa please ka ɓoye ni tunda Abu ya ƙi ya zo ya ɓoye ni. Fafa ya rungume jikar tashi ya ce haba Yasmin, mai zai sa kullum sai kin ba Amminki wahala idan za ta yi miki kitso? Kina so idan Abu ya dawo ya zane ki da bulala? Da sauri ta ce no Fafa. Ya yi murmushi ya ce to ki zama good girl kin ji? Ki je Ammi ta yi miki kitso, kin ga gobe Monday akwai school. Juyawa ta ta kalli Zahra wacce take tsaye tana kallon ta ta ce Ami ba na son mai zafi. Zahra ta ce ba mai zafi zan miki ba, na miki alƙawari. Da ƙyar dai ta amince suka koma ɗaki don ta yi mata kitson. Bayan sun fita daga falon ne Fafa ya ce Allah sarki, kamar jiya jiya aka haifi Yasmin. Allah ya ji kan mahaifinta. Anti ta ce amin. Suna cikin hira ne Fadila ta shigo gidan a guje, Amir ya ruga wurin Fafa yana faɗa. Fafa mun zo. Fadila kuwa ta ƙarasa wurinsu ta duka har ƙasa ta gaishe su sannan ta wuce sashen Zahra. Zaune take bisa kan gado yayin da Yasmin take kwance a bisa cinyarta tana yi mata kitso. Fadila ce ta shigo ɗakin yayin da Yasmin ta ce mami oyoyo, ina Amir? Tana murmushi ta ƙarasa wurinsu ta ce yana wurin Fafa. Yanzu za ki gan shi, ya kike? Ta ce lafiya lau. Ta kalli Zahra ta ce su gadara manya. A ce wai sai an hau gado sannan za a yi kitso. Yasmin Allah.
Zahra wacce take murmushi ta ce, ai tun da ma ta amince a yi mata da kyau. Kin ga guje-gujen da muka yi da ita kuwa? Fadila tana dariya ta ce, ai kuwa da ƙyar aka kama kitson. Domin kuwa ita Yasmin ɗin wai akan dole sai ana yi tana wasa da Amir. Fadila ce ta riƙe Amir ɗin har aka gama mata sannan suka kora su. Suna cikin hira ne wayar Fadila ta ringin, ko da ta amsa Jinai ta ce, ai shi kenan. Za mu haɗu nan da minti 30 a gida. Sai ta katse wayar. Zahra wacce take kallonta ta ce, ke da waye? Fadila ta yi murmushi ta ce, gadon master bedroom ɗin yaya Musti ne aka kawo, wanda aka kawo da farko fa sai bayan an yi haɗa shi tukunna. Yana ganin hoton ya ce su je su kwashe, wai bai yi ba wanda aka yi mai. Kin san yaya Musti komai nashi daban, kuma fa na rantse zai gadon ya yi masifar haɗuwa, amma wai ya ce bai yi ba. To yanzu shine suka kawo wani. Zahra da ita shiru ta yi bata ce komai ba. Ji dai Fadila ta ce, yauwa zai ki shirya mu je ki ga gidan don na san baki taɓa zuwa ba. Kin ga gidan kuwa yadda kika san an ɗauko shi daga Turai, na tabbatar ba ƙaramin gyara kuɗi ya kashe ba wajen gina gidan ba. Gaba ɗaya interior decoration ne, gaba ɗaya kamar na mutu da na gani. Kai tsaye Zahra ta ce, ba zan je ba di, ina so in huta. In huta yau, kin ga gobe Monday. Fadila ta rare ta ce, waye baya so ya huta? Ki tuna fa ke ce oga a wajen ki ne. Idan kin ga dama ma za ki zaɓa ki daina zuwa. Mu kuma ma'aikatan gwamnati mu ce me, ai baki isa ba sai kin raka ni, dama kin tashi kin shirya hajiya. Ai kuwa duk nacin Fadila sam Zahra ta ƙi. Anti da Khadija waɗanda suka shigo duk suka ji Fadila tana ta masifa. Su ma sun yi da ita amma ta ƙi. Khadija ce da ni kam zan bi kin gani. Fadila ta ce, yauwa Dija, je ki shirya mu je. Anti kuwa cewa ta yi, mu dai za mu je kai amarya tukunna sannan za mu gani. Jin hakan kuwa sai da gaban Zahra ya yi mummunan faɗuwa wanda gaba ɗaya sun kula. Fadila ce ta ce, ai kuwa wannan amaryar ba ƙaramin morewa za ta yi ba, gida kamar aljannar duniya, abin ba a cewa komai. Gani suka yi Zahra ta miƙe ta shige bathroom yayin da suka kalli juna suka yi murmushi. Haka suka je suka dawo yayin da Khadija ta dinga ba su labarin tsarin gidan da yadda ya bala'in kyau. Ta kalli Zahra ta ce, Anti Zee, kin tuna gidan nan da yake burge mu wanda kullum idan za mu wuce sai mun yi magana a kan shi? Wallahi shi ne gidan ma babu nisa da nan gidan. Zahra kuwa ta yi mamaki matuƙa domin kuwa a yadda tsarin wannan gidan yake sun sa ran na wani babban ɗan siyasa ne, domin kuwa ba ƙaramin dukiya aka narka a ginin ba. Ji ta yi Khadija tana faɗin, idan kuka ga bangon gidan za ku yi tunanin glass ne, kai amma dai matar yaya Musti fa za ta huta. Haka suka dinga kwasar dariya yayin da Fadila ta ce, to ko za ki taya amaryar zaman ɗaki idan an yi auren? Da sauri Khadija ta ce, da gaske idan dai yaya Musti ya amince zan taya ta. Ai kuwa idan na shiga gidan nan ba zan sake fitowa ba. Ai kuwa sosai suke dariya yayin da Zahra ta tashi ta bar falon. Bayan ta fita ne anti ta kalli Fadila ta ce, wai ban tambaye ki ba. Me yake faruwa da ƙawar taki? Na ga tana kumbura kumbura ne. Fadila ta ce, ai anti na kasa gane kan Zee. Kamar maganar yaya Musti ne fa ba ta so. Khadija ta ce, anti di wallahi har yanzu tana son shi. Fadila ta yi saurin faɗin, ki shiru kar ki sa ta jiyo ki ta fito ta fashe mana a nan. Ta ce ba ta son shi kuma ba za ta taɓa auren shi ba lokacin da na tambaye ta. Anti ce ta ce, sai waɗannan dattijan masu zuwa wurinta ne take so kenan. Fadila da Khadija suka fashe da dariya yayin da Fadila ta ce, wallahi anti dan ma baki gansu ba.
A cikinsu fa akwai wanda a shekaru ya girmi Daddy da Fafa. Haka dai suka dinga kwasar dariya abinsu. A cikin wannan satin ne wani babban abin farin ciki ya faru, inda shugaban ƙasa ya appointing ɗin Daddy a matsayin Chief Justice na ƙasa. Hakan ya faru ne sanadiyar binciken da ake yi akan wanda yake riƙe da wanda zai riƙe muƙamin wanda yake riƙe da muƙamin a tunanin tuhuma da ake a kan shi aka sauke shi. Asali dai National Judicial Court su ne suka yi nominating ɗin Daddy, wanda kuwa shugaban ƙasa ya bashi appointment ɗin. A yanzu haka Daddy zai ci gaba da zama a wannan kujerar nashi har sai ya kai shekaru 70 ko kuma idan mutuwa ta ɗauke shi. Sosai mutane sun yi murna da wannan zaɓin, domin kuwa Daddy mutum ne mai riƙe gaskiya da amana a aikin nashi, ana matuƙar alfahari da shi sosai. Gidan Daddy yake ta cika da mutane kala-kala, ana ta taya shi murna. A dalilin wannan ne aka shirya dinner gagaruma wadda za a yi ranar sati don taya shi murna. Blue Velvet Marquee Event Center, Abuja, wurin ya cika da manyan baƙi, a ciki kuwa har da 'yan siyasa da dama. Kowa da ka gani ya yi shiga ta alfarma. Wurin da su Daddy suke zaune suke cike yake da mutane waɗanda suke ta kai gaisuwa tare da taya shi murna. Fadila dai tana zaune tare da ƙawayenta su yi sira yayin da suke ta hira har da Hidaya. Har aka fara kuwa Zahra ba ta iso ba, domin kuwa ba ta bar catering service ɗinta ba sai da ta tabbatar komai an yi oda. Bayan ta baro kuwa, straight gida ta wuce don ta shirya. An buɗe taron da addu'a, wanda kuwa Fafa shine ya gabatar, sannan ya gabatar da tarihin aminin nashi tun suna yara da dukkanin faɗi tashin da suka yi har zuwa yau. Daga nan ne aka dinga kiran abokanan aikin shi waɗanda suka yi aiki tare don su faɗi albarkacin bakinsu. A wannan lokacin ne Zaira ta shigo hall ɗin. Tana shigowa kuwa kallo ya koma kanta. Zaira dai saboda ba ta so ta janyo attention shi yasa ta shiga simple, domin kuwa atamfa ta sanya simple style, sannan ta yafe gyalenta. Ko makeup ba ta yi ba saboda a yanzu kuwa tsoron yin shi take yi, ko me yasa oho. Da alama dai ba ta tsira ba, domin kuwa gaba ɗaya kusan idon mutane kanta ya koma, musamman mazajen da suke wajen. Matan yawancinsu kuwa sai tsine mata suke yi akan ta ɗauke ma mazajensu hankali. Tana ƙarasowa tebul ɗinsu Fadila ne Yusra ta ce, "Big Madam, kina haɗa go-slow fa, anya yau ba za ki ja rikici a gidan aure ba kuwa?" Fadila da sauran ƙawayen sai kwasar dariya suke yi, yayin da Hauwa ta ce, "Ga wani can ma kamar matar ta yi fushi ta tafi abinta." Zahra ta ɓata rai yayin da ta yi watsi da su. Ka aka ci gaba da shagali yayin da ma'aikatan Zahra suka dinga serving ɗin mutane cikin ƙwarewa, abin gwanin ban sha'awa. Yanzu dai kusan babu wanda bai san catering service ɗin Zahra ba a cikin garin Abuja. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice sosai, mutane suke yaba abincin sosai, ake dinga kwasar girki mai tsari da daɗin gaske. Wayar Zahra ce ta ringing yayin da ta duba gani na yi ta ɗan ɓata rai sannan ta tashi. Fadila ce ta ce, "Alhaji 1 ko Alhaji 2 ko Alhaji 3." Zahra ta harare ta yayin da ta ɗan matsa wani gefe da babu kowa don ta samu sirri. Da ganin yadda take magana a wayar kuwa kasan lallai ta ƙosa su yi sallama. Alhaji Mas'ud Galadanci shine ya kira ta a wayar. Wani shahararren ɗan kasuwa ne a cikin garin Abuja wanda ya nace ma Zahra a kan lallai shi son ta yake yi. A yau tun safe yake ta kiranta amma ta ki amsawa ta dalilin tana busy. Yanzu ma kawai ta amsa ne saboda kiran ya ishe ta, sannan da abun ta kashe wayar ba abun.
Sannan ba abin ta kashe wayar ba saboda shi tana cikin magana da shi ne zuciyarta ta buga a dalilin da ta ji MC yana cewa, "Yanzu nake son na gaya muku cewa ɗan wanda ake jira ya ƙaraso yanzu ya ƙaraso, ba kowa ba ne Kanal Mustapha Umar Tafida. Shin na faɗi muku cewar Mustapha ya samu promotion zuwa kanal? Eh, wata 6 da suka wuce aka yi mishi ƙarin girma daga lieutenant colonel zuwa kanal." Zahra wata jikinta ya fara rawa gani ne ta juya tana kallon ƙofar shigowa. Mustapha ne ya shigo hall ɗin sanye cikin wani tsadaddan farin yadi wanda aka yi ma ɗinkin zamani. Hular da ke kan shi kuwa zanna bukar ce mai kyan gaske, sai baza ƙamshi yake yi sosai, ya yi kyau abin mamaki. Tare yake da wata kyakkyawar mace mai kyan tsari farasal kamar Balarabiya wacce suke ta magana suna dariya. Wani simple yadi ta sanyo ɗinkin doguwar riga wanda kuwa duk da ɗin simple ne ya an san ya ja kuɗi. Tana ƙoƙarin gyara gyalen da ta yafa yayin da Mustapha yake riƙe da handbag ɗinta. Zahra wacce jikinta yake ta rawa kuwa gani na ta saki wayar da take hannunta. Yayin da na ji murya Alhaji Mas'ud ta cikin waya yana faɗin "Hello, hello." Dafe ƙirjinta ta yi saitin da zuciyarta take yayin da hawaye suka fara gangarowa daga idanuwanta, ko kyaftawa ta kasa yi yayin da take bin su da kallo. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.